Assalamu alaikum. Ku danna mana alamar subscribing domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Domin kuma ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, ku danna alamar liking, ku yi comment a wannan tasha tamu ta Adam MD Nishaɗi. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan ta'adda sun afka a garin Kabasa da ke ƙaramar hukumar Magami Road, Zamfara State. 'Yan ta'addan dai sun kashe mutane da dama a cikin garin, kuma sun raunata mutane da dama, yanzu haka wasu na asibiti. Wato 'yan ta'addan sun samu nasarar kashe sojoji har guda uku bayan raunata wasu daga ciki da suka yi. Kuma sun ƙona motar sojoji har sun ɗauki babbar bindigarsu da ke sama. Wato wannan abun dai yana ta ci gaba da taɓarɓarewa a jihar Zamfara. Kuma mai girma gwamna Matawallen Maradun yana kallo amma bai ce komai ba. Mu dai mazauna jihar Zamfara da muke ganin wannan bala'o'a, wato mun tabbata cewa eh lallai dama ce suka samu, domin babu wani wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Idan gwamnati ta tashi ɗaukan mataki, lokaci guda ne za ta ɗauki mataki akan ko waye da kuma ko mene ne. Wato gwamnatin dai ta saka ido ta yi ƙuru tana kallo, sai kashe al'umma ake yi ba su da mafita. A ƙarshe abun ya fara zuwa har ga sojoji a yayin da ake musu kashin gilla kuma a tafi da makamansu. Takaici ana ta kashe sojoji da dama amma babu wani magana da gwamnati ta yi wanda yake shi ne ko kuma nuna alamun za ta ɗauki mataki a kan haka. Wato a ganina duk wani sojan da aka kashe an kashe banza kenan. Gwamnati ya kamata ki duba domin wannan komai da yake faruwa daga ƙarƙashin ki ne. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana alamar liking bayan kun yi subscribing. Mun gode.